Mazan Jiya. Muhammad Babangida ne ke muku sallama da fatan alheri a cikin shirin Mazan Jiya. Shirin Mazan Jiya shiri ne da sashen labaru da al'amuran yau da kullum ke gabatar muku a kowane mako domin bibiyar tarihin rayuwar muhimman magabata da suka taka rawa a sassa daban-daban domin ganin ci gaban ƙasa. A yau za mu taɓa muku kaɗan daga cikin tarihin gogaggen ma'aikacin gwamnati, ɗan jarida kuma masoyi a fannin aikin gona. Sunansa Malam Ahmad Joda. Ko shakka babu, Allah ya albarkaci wannan ƙasar da haziƙan mutane mashahurai da suka goge a fannoni na rayuwa daban-daban. Cikin irin waɗannan mutane da suka taka rawa wajen tallafar Najeriya kuma ganin ta ɗaukaka, akwai gogaggen ma'aikacin gwamnati kuma ɗan jarida a matakai daban-daban. Wannan bawan Allah mai suna Malam Ahmad Joda ya san aiki ciki daban Najeriya, kasancewar za a iya cewa a gaban idonsa manyan abubuwa suka faru a ƙasar nan. Ko da aka bayar da 'yancin ƙasar nan, Ahmad na daga 'yan jarida gogaggu wayanda tuni suna da tagomashi a idon ƙasar nan. An haife shi a shekarar 1930 a garin Girai da ke yankin Yola ta jihar Adamawa. Ya tafi makarantar elementary a Yola kafin ya wuce makarantar Middle, inda ya kammala a shekarar 1948. Malam Ahmad Joda ya samu wani certificate a birnin Ibadan wanda ke jihar Oyo a yanzu. Wannan certificate kuma a ɓangaren aikin noma ne. A lokacin mutane sun yi ta mamaki domin kasancewar matasa da kuma 'yan bokon arewa a lokacin sun fi mayar da hankali ga koyon aikin malanta ko kuma koyon aikin sakatarori. Sai ga Ahmad Joda ya tafi har birnin Ibadan domin yin karatu da kuma fara aiki a fannin aikin noma. A shekarar 1950 ya shiga makarantar Pitman College a birnin London, inda ya karanci aikin jarida, kana kuma ya naƙalci abin, kasancewar bayan karatu da ya yi abin a aikace zuwa na ɗan wani lokaci. Ya kuma aiki a cibiyar haɓaka aikin noma a Yola kafin ya fara aikin jarida, duk da cewa a lokacin babbar shaidar karatun da yake da ita ita ce ta aikin jarida, amma bai hana shi bayar da lokacinsa ba ga aikin noma. Inda ya fara aikin jarida a ƙasar nan a rayuwarsa shine maɗaba'ar Gaskiya, wato Gaskiya Corporation da ke birnin Zaria. A nan ya fara aikinsa na jarida a ƙasar nan, inda ya ci gaba har ta kai lokacin da aka buɗe hukumar yaɗa labarai ta ƙasar nan, wato National Broadcasting Corporation. A NBC ya ci gaba da aiki tun daga ƙaramin mataki har ya kai a matakin edita yankin Arewa mai ofishi a Kaduna, birnin gwamna. Kuma a wannan lokacin ne aka samu 'yancin kai, inda ƙasar Birtaniya ta tabbatar da Najeriya a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. Ya bar aikin jarida a wannan lokaci inda ya fara aikin gwamnati, da ya ɗan ɗauki lokaci yana aiki da Firimiyan Arewa tun ya koma ma'aikatar yaɗa labarai ta yankin Arewa a matsayin babban mai yaɗa labarai, wato Chief Information Officer, kafin ya zamanto babban sakatare a wannan ma'aikatar. Shine famanan sakatare na farko a ma'aikatar yaɗa labarai da al'adu a jihar Arewa. Bayan juyin mulkin shekarar 1966 da kuma sauyin ayyukan tsare-tsare na gwamnati, an buƙaci samun gogaggun ma'aikata da suke a matakan yankuna da su koma aikin gwamnatin tarayya domin ƙara samun haɗin kan ƙasa da kuma ƙara faɗaɗa al'amuran gwamnati, domin kowane sashe na ƙasar nan ya san ana yi da shi. Kasancewar haka, manya a lokacin a Arewa sun zaɓi wayanda ake ganin sun goge kuma masu basira ne domin tura su su wakilci Arewa a gwamnatin tarayya. Wannan ta sanya Ahmad Joda ya koma aiki a gwamnatin tarayya. Ya koma birnin Ikko a ma'aikatar yaɗa labarai ta gwamnatin tarayya, kuma a shekara ta 1967 ya zamo shine babban sakatare, wato famanan sakatare. Shine sakataren wannan ma'aikata tun daga farko har zuwa ƙarshen yaƙin basasa, wato Biyafara. Kuma ko shakka babu, irin gwagwarmayar da suka sha wajen yaɗa farfaganda a lokacin da ƙasar nan ke cikin wannan halin na rikici da yaƙi ba ƙaramin abu ba ne. Sanin kowa ne dai aikin ma'aikatar yaɗa labarai shine ta tabbatar da cewa a ɓangaren gwamnati labarai sun isa sassa na ko'ina a ƙasa ko kuma jiha. A wancan lokaci babu kayan aiki ko kuma babu manhajar intanet da muke da ita a yanzu. Bayan kammala yaƙin, Ahmad Joda ya samu sauyin wurin aiki inda ya koma ma'aikatar ilimi. Daga baya kuma ya koma ma'aikatar ciniki da masana'antu, wato Commerce and Industries, duk dai a matsayin babban sakataren ma'aikatu. Ya ajiye aiki a Ranar 31 ga watan Maris shekara ta 1978. Wannan ya baiwa Ahmed Joda damar zama ɗaya daga masu ruwa da tsaki a ƙasar nan, musamman a harkokin zartaswa na aikin gwamnati. Yana cikin jerin manyan sakatarorin nan da ake kira Super Permanent Secretaries. A lokacin kam su ne suke aiki tuƙuru, domin za a iya cewa a fagen gwamnatin tarayya babu abin da za a iya zartaswa ba tare da sa hannunsu ba. Wannan ma shi yasa ta kai aka sanya musu wannan suna na Super Permanent Secretaries. A shekarar 1979, a lokacin da gwamnatin soja ta Obasanjo ta yanke shawarar gudanar da zaɓe, an zaƙulo haziƙai kuma masana waɗanda a lokacin ba su shiga siyasa ba domin zama shaidu. A shekarar 1979, bayan zaɓen Shehu Shagari da aka yi a matsayin shugaban ƙasa, Ahmed Joda ne ya zama shugaban kwamitin karɓar mulki, wato Transition Committee. Shi ya jagoranci gudanarwa tun kafin zaɓe da kuma bayan zaɓen. Ya jagoranci daidaita sakamakon zaɓe domin tabbatar da cewa ba a cuci kowane ɓangare na jam'iyyun ba. Ahmed Joda ya harhaɗa mutanen da yake ganin za su iya aiki tuƙuru ba tare da nuna son kai ko ɓangaranci ba, tun daga matakin gwamnati har zuwa 'yan kasuwa kuma ma mutane masu zaman kansu, domin samar da kyakkyawar manhaja mai inganci. A taƙaice za a iya cewa shi ne jigo kuma ƙashin bayan saita gwamnatin Shehu Shagari. Wannan kuma ya yi ne ba tare da jiran a bashi wani mukami ba, domin gamawarsa ke da wuya ya sake komawa hutunsa. Duk da cewa da Shehu Shagari da Olusegun Obasanjo a wancan lokaci sun so ya kasance ɗaya daga masu riƙe da mukamai a ƙasar nan, ganin irin ƙoƙarin da ya yi da kuma kasancewar ya san matsalolin gwamnati tun daga ɓangaren soji har zuwa farar hula. Amma Ahmad Joda bai aminta da wannan tayi ba. Ganin irin ƙoƙari da kuma jajircewa wajen aiki ya sanya a shekarar 1999 bayan zaɓe kuma Olusegun Obasanjo ya sake nemo Ahmed Joda domin kasancewa mataimakin shugaban kwamitin karɓar mulki. A wannan kwamiti da ya kasance kwamitin da ya dinga baiwa Obasanjo shawara tun daga lokacin kammala zaɓe har zuwa bayan zaɓe da kuma rantsuwa. Mafi yawancin ministoci da masu baiwa Obasanjo shawara da sauran ƙusoshin gwamnati sai da suka fuskanci wannan kwamiti suka bayyana ma kwamitin irin abubuwan da za su yi idan aka zaɓe su kafin su samu kasancewa. A shekara ta 2015 ma har wa yau, a lokacin da yake da shekaru 85, shugaban ƙasa mai jiran gado Muhammadu Buhari ya sake nemo Ahmad Joda, inda ya sake zama shugaban kwamitin karɓar mulki daga jam'iyyar PDP zuwa APC. Masu sharhi akan al'amuran yau da kullum sun bayyana irin ƙoƙarin da Ahmed Joda da 'yan kwamitin su suka yi na ganin ba a samu hatsaniyar da ake tsammani za a samu ba tsakanin kwamitin karɓa da kuma kwamitin miƙa mulki. Kasancewar a karon farko aka samu jam'iyya mai mulki ta sha kaye a ƙasar nan bisa kujerar shugabancin ƙasa. Masu tambaya za su yi tunani me yasa a duk zaɓukan da aka yi, kusan manya-manyan zaɓuka a Najeriya, Ahmed Joda ne ke zama shugaban kwamitin karɓar mulki shekarar 1999 da kuma shekara ta 2015. Sai a yi la'akari da irin rawar da ya taka, mutum ne wanda baya tsoron ya gaya wa mutum magana komai girmansa, kana yana da gaskiya, domin duk irin mukaman da ya riƙe har yanzu baya ɗaya daga cikin waɗanda ake gani masu arziki ko da a jihar Adamawa ne, bare a arewa ko kuma a yi magana a ƙasar nan. Kasancewar mutum ne wanda ba shi da kwaɗayi, ana kyautata zaton cewa zai iya gaya wa shugaba mai jiran gado magana komai ɗacinta, kana zai iya gaya ma shugaba mai barin gado magana shi ma komai ɗacinta. Idan aka yi la'akari da irin sadaukarwa da jajircewa ta irin wannan bawan Allah, dole ji a jinjina masa. Bayan kammala gwagwarmaya ta fannin yaɗa labarai a ɓangarorin Najeriya, idan muka ɗan koma baya, Ahmed Joda ya zama babban sakatare a ma'aikatar ilmi. A lokacin ne kuma ya jagoranci gyaran makarantu da aka rushe a lokacin yaƙin basasa. Ya jagoranci samar da shirin ilimin firamare ta jimla ɗaya, wato Universal Basic Education, kuma a lokacin aka saka mishi Universal Primary Education. Daɗin daɗawa kuma ya jagoranci kafa hukumar jami'o'i ta ƙasa, wato National Universities Commission. A lokacin da yake a ma'aikatar masana'antu da kasuwanci kuma aka samar da shirin samar da hukumomin sarrafa tama da ƙarafa. Kusan duk waɗannan kamfanonin tama da ƙarafa na Najeriya, Ahmad Joda na daga cikin waɗanda suka yi hidimar samar da manhajar kafa kamfanonin. Har wa yau a lokuta daban-daban Ahmad Joda ya kasance shugaban kwamitocin zartaswa na hukumomi daban-daban da suka hada da hukumar samar da man Man Fetur da Iskar Gas ta ƙasa wato NNPC, Hukumar Sadarwa ta ƙasa wato National Communication Commission, Hukumar Iskar Gas wato Nigerian Liquefied Natural Gas, Pastoral Reserve da wasu kamfanonin gine-gine da dama. Da har yanzu Ahmad Joda yana nan da ransa, inda yake zama Kaduna ko Yola ko kuma birnin Abuja. Za a iya cewa Ahmad Joda na ɗaya daga cikin 'yan mazan jiya da suka yi saura a Najeriya, wayanda har yanzu ake damawa da su koda daga bayan fage ne. Domin kuwa har yanzu shugabannin ƙasa da masu faɗa aji na tururuwa zuwa wurinsa domin neman shawara akan harkokin mulki. To jama'a, a nan za mu datse shirin mazan jiya na wannan mako, inda muka kawo muku kaɗan daga cikin tarihin gogaggen ma'aikacin gwamnati, ɗan jarida kuma masani akan aikin noma, wato Malam Ahmad Joda. Sai a kasance da mu wani makon domin jin mu ɗauke da tarihin ɗaya daga cikin gwarzaye 'yan mazan jiya. Ne Muhammad Babangida da na shirya na gabatar nake muku fatan alheri.